Asirin ɗaukar fansa ga wanda aka zalunta. Wannan aikin mun fitar da shi don wanda aka zalunta ya bi haƙƙinsa ga wanda ya zalunce shi. Matuƙar zaluntar ka aka yi, kuma kana so Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bi ma haƙƙinka a bisa zaluncin da aka yi ma, dan girman zatin Allah ka jarraba wannan aikin. Wallahi azimi, ko dai a dawo da haƙƙinka, ko kuma wanda ya zalunce ka jikinsa ya gaya masa. Sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne. Izinin aikin shine ka yi wa mutane biyar shiya don a haɗu duka a amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Ka haɗa mana da comment na salatin Annabi alaihi salatu wassalam a matsayinka na masoyi, shine sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan kwadagu ne kai, kun yi mu'amala da wani ya cinye haƙƙinka, ya ce duk abin da aka yi ka je ka yi. Ka san wani idan kuka yi mu'amala da shi ya cinye haƙƙinka, kuma yana ganin kamar yana da wani iko a ƙasar ko a garin, zai ce da kai duk abin da kake ganin za ka yi ka je ka yi. To ka zo ka aikata wannan. Ɗan kasuwa ne kai, kun yi mu'amala da wani ya gudu da haƙƙinka, bashi ka bayar ana ake ƙoƙarin a cinye haƙƙinka, dan girman zatin Allah ka jarraba wannan aikin. Ba mu bayar dan a cutar da wani ko dan a ci amanar wani ko dan a zalunci wani ba. Mun bayar ne dan wanda aka zalunta ya bi haƙƙinsa a bisa zaluncin da aka yi masa. Idan aka yi aiki da wannan asirin akasin abin da muka faɗa, Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Mu ba mu bayar dan a cutar da rayuwa ba, mun bayar ne dan mu taimaki al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka masoya Annabi alaihi salatu wassalam, ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan aikin. Shi wannan aikin yacce ake yin sa, shi aikin ana yin sa ne adadin kwana 3. Amma idan ka tashi za ka fara neman lubbanin zakar, alal aƙalli na 200 ma idan ka nema zai wadatar da kai. Za ka dinga turaren muhallin da za ka yi aikin ne. So idan ka gama shirye-shiryenka, za ka zauna ka karanta ya ƙaharu 12,000. Bayan ka gama karanta ya ƙaharu 12,000, already ka nemi tsakuwa adadin sunan wanda za ka ɗauki fansa a kansa. Yawwa, kuma ka nemi barkono tsidugu adadin sunan wanda za ka ɗauki fansa a kansa, da garwashin wuta a gabanka. So bayan ka gama aikin ƙaharu kenan, za ka shiga aikin wato Jauharatul Kamal da wannan tsakuwar da kuma tsidugu. To kaga za ka karanta jauhara adadin sunan wanda za ka ɗauki fansa a kansa. To duk ƙafa ɗaya na jauhara idan ka karanta, za ka ɗauko barkono ɗaya, tsakuwa ɗaya, ka tofa, sai ka saka a cikin wannan wutar. La ilaha illallah. A haka za ka dinka yi har ka kammala. Aikin ana yin sa ne tsawon kwana 3. Sorry. Ɗaukar fansa ga wanda aka zalunta, seeing is believing, gani ya kori ji, laisar khabaru kalmu ayana. Saboda haka nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara ko fassarar mafarki ko abin da ya shafi ƙulluwar mu'amala, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan nambar 0706637772916 ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma duk ayyukan da muke fitarwa, idan mutum yana buƙatar a yi masa, za mu iya yi masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.